Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da tashar White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawowa. Sunana Zainab Mai Agogo. Har yanzu muna cikin littafin Uwar Mijina, wallafar Jamila Umar Janafti. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda bayan su Mu'azzam sun dawo daga asibiti, kai tsaye suka shigo falon. Nan take ko suka riski Ummi a zaune tana kallo, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Zahira ta durƙusa tana gaishe ta cike da tsana, take gaya mata maganar cewa da bata yi ni ba, ai da bata ganta ba. Sannan ta ƙara jaddada mata cewar ai ta ce mata idan ta ganta a falo ta daina raɓowa inda take. Ta tashi za ta tafi, jiri ya kwashe ta. Ba dan Allah ya sa Mu'azzam na bayan ta ba, da ta faɗi a ƙasa. Nan Ummi ta tashi ta dinga wa Mu'azzam masifa akan wai me yasa yake mammanne wa yarinyar nan. Shi ma cike da ɓacin rai yake cewa ai bai kamata ta yi musu faɗa ba, kamata ya yi ta ji abin da ya same su. Nan dai ya kwashe dukkan abin da ya faru ya faɗa mata, har yake cewa ai a asibiti ma suka yi ni. Cike da ɓacin rai dai haka Mu'azzam ya shigewarsa ɗaki ya batta a nan tana faman bambaminta kamar yadda ta saba. Sai da ta yi ta gama tukunna, sannan ta koma ta zauna ta ci gaba da kallonta. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Zahira ko na shiga ɗaki ta koma ta kwanta saboda jikinta babu ƙarfi kwata-kwata. Tana kwance babu mataimaki sai Allah. Da ƙyar ta iya rarrafawa ta yi sallolinta. Sannan ta buɗe fridge ta ɗauko sauran ice cream ɗinta ta sha, sannan ta koma ta kwanta. Tana tausayawa kanta. Domin bata hango nasarar da ya Mu'azzam ɗin ke faɗa yana hangowa game da Ummi ba. Domin kwata-kwata abin na Ummi ci gaba yake yi, ba wai ci baya ba. Shi ko Mu'azzam yana ɗaki, amma Zahira tana ransa. Ko da ya dawo daga sallar magariba, Ummi ta haura sama yin sallah. Hakan ne ya ba shi damar shiga ɗakin Zahira. Tana kwance idon ta biyu. Zama ya yi kusa da ita ya riƙo hannunta. Ta ɗago ta kalle shi, idon ta ya ciko da hawaye. Ya share mata yana faɗin, "Ki haƙuri my baby. Insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe, kin ji ko?" Ɗaga masa kai ta yi, sannan ta wuce zuwa ƙirjinsa. Ya rungume ta, ransa yana ƙuna. A ce yanzu ba shi da ikon kula da gudan jininsa sai a ɓoye. Shi da kansa ya je gun su Karime ya karɓo mata abinci, ya zo ya bata ta ci ta sha magunguna. Suka yi jam'in sallar isha gaba ɗayansu. Sannan ya kashe wayoyinsa ya rungume 'yar matarsa suka kwanta. Ya cire tsoro a ransa duk da ya san Ummi ba ta shigowa ɗakin Zahira. Ita ko Ummi ba ta ma ƙara bi ta kansu ba. Kanta ne ya matsa mata da ciwo. Ta sha magani ta kwanta, kuma ta kira wayar Mu'azzam ɗin a kashe. Kawai sai ta ƙyale shi, ba ta so ta faɗa masa hankalinsa ya tashi. Ita ma da wuri ta kwanta, ba ta nemi kowa ba. Kawai gari ma hakan ne ya faru, Mu'azzam shewa Zahira wanka ya shirya ta. Ya ba ta breakfast ɗinta, sannan ya ba ta magunguna ya kai ta kan gado. Ya rufe ta da blanket ya ce ta yi barci. Dan likita ya ce ta rinka samun hutu. Sannan bayan ya gama ya bar ta ya tafi ɗakinsa ya je ya shirya. Kafin ya wuce sai da ya haura saman Ummi. Nan take faɗa masa da ciwon kai ta kwana. Cikin ruɗewa ya hau yi mata sannu da tambayar jikin nata. Ta ce masa da sauƙi. Da ya so ta zo su je asibiti, amma ta ce ta ji sauƙi, dole ya ƙyale ta. Har bakin motarsa ta rako shi tana masa fatan dawowa lafiya. Saboda Zahira ƙarfe 2 ya dawo gidan, saboda bai bar wa kowa sallahu ba, shi yasa ya dawo. Wannan karan ma shi ya bata abincin ya kuma bata magani. Sannan ya je ya kira Karime ya zaunar da ita, tunda tamkar Ummi yake kallonta. Ya faɗa mata abin da ke faruwa. Ya kuma damƙa mata amanar kula da Zahira da abin da ke cikinta. Bayan ya gargaɗe ta da kar ta faɗa wa kowa, ko su wani baya so su sani. Karima ta yi murna sosai har da ɗan guntun hawayenta. Sannan ta yi alkawarin kula da Zahira da abin da ke cikinta da dukkan ƙarfinta. Ya faɗa mata a dinga bata abinci a kan lokaci, kuma ta dinga samun hutu sosai, sai magungunanta da ya nuna mata yadda za ta dinga bata. Jinjina kai ta yi alamar duk ta gane. Godiya shi ma ya yi mata, sannan ya fice zai koma ofis. Dama excuse ya ɗauka ya dawo.
Har ya zo ya tafi Ummi ba ta da labari. Kusan fa Hajiya Suhaima daman 'yar mulki ce. Ranar da abin suka motsa ko ƙafarta ba a gani a ƙasa ba. Tana samanta ko abinci idan bata ga dama ba sai dare za ta ci, ita haka take. Wani lokacin tana da iko da taƙama, ba kowane lokaci ake gane yanayinta ba. To, yau ɗin haka ta kasance, shi yasa har Mu'azzam ya zo ya tafi ba ta da labari. Kwanan Zahira 3 ba ta leƙa ko ƙofar ɗakinta ba, komai take buƙata Karima ce ke mata shi. Su kansu su Uwani suna iya bakin ƙoƙarinsu a kanta. Don Uwani ke zuwa kullum da safe ta gyara mata ɗakin ciki da bai, ta wanke mata ban ɗaki har da kayan sawarta idan mai wanki bai zo ya tattara ba. Ita ko Lami ita ce mai hidima akan abincinta. Komai take sha'awar ci da hanzari za ta je ta sarrafa shi. Ita kuwa Karime ita ce ke kula da ita, da bata magunguna da bata shawarwari. Saboda kun san manya sun san abin da ya dace da masu ciki. Shi ko uban gayya shi ke shirya ta da safe ta fito tsaf da ita tana kamshi. Ta ko'ina Zahira tana ganin gata wanda ya ƙara sawa hankalinta kwanciya duk da bai kwanta duka ba. Har waya ya siya mata ya bata, wai ta riƙe a hannunta saboda ko wata matsala za ta taso. Yanzu hankalinsa dai ya kwanta tunda ko ofis ya je yana jin ta ta waya. Saboda haka damuwar tasa kaɗan ne. Game da Ummi kuwa duk shige da ficen da Karima ke yi a ɓangaren Zahira bata lura ba saboda su ma sun yi taku. Kafin ma ta sauko daga sama sun gama mata komai, lokacin kuma da za ta koma sama sai su ƙara shiga. Kuma Allah bai taɓa nuna mata ɗaya daga cikinsu ba. Ko shi Mu'azzam ɗin Zahira ta yi ta yi ya fito ya faɗa wa Ummi gaskiya saboda gujewa faruwar wani mummunan abu a gaba. Amma ya ƙi, ya ce ta bari zai faɗa mata, amma ba yanzu ba sai lokaci ya yi. Zahira dai ba haka ta so ba, ta so ya sanar mata da bakinsa, ƙila abin zai zo da sauƙi akan ta gani da idonta, tunda ciki fa ɗan dima ne, duk ɓoyensu dole wata rana ya bayyana har ta gani. Dan dai ma cikin ya bi jikinta ne. Amma inda za ta tsaya ta ƙare mata kallo, tabbas Ummi za ta fahimci wani abu, musamman da Ummi take da sauran gane abu, sai ta gano su. To inda Allah ya tarfa wa garin su nono, Ummi ba ta ƙaunar ganin fuskar Zahira saboda yadda ta tsani uwarta Fadi. Kuma ita Zahiran tana kama da uwarta, shi yasa Ummi ko da wasa ba ta ma ko ƙaunar kallon fuskar tata. Ranar da ta kwana 5 a gida, a ranar sai ga Asma'u da yamma ita da maminta, direba ya kawo su. Lokacin da suka shigo falon, Ummi suka tarar, ta karɓe su hannu biyu domin bata san su ba. Sai da suka gama gaisawa sannan Asma'u ke tambayar Zahira. A wani sheƙeƙe Ummi ke kallon su ita da mami. A raina dai ba za ta taɓa raina su ba, domin da ganin su naira tuni ta zauna a fatar su da jikinsu. Cikin dakewa Ummi ta ce, "Ke wace ce? Ko kuma na ce ku ɗin su wane ne kuma daga ina kuke?" Mami ta kalli Asma'u wacce idanun Ummi suka bata tsoro. Amma da ke ta ce sunanta Asma'u kuma classmate ɗin Zahira ce, wannan kuma mahaifiyarta ce sun zo duba ta tun ranar da ta bar makaranta ba ta da lafiya ba ta dawo ba. Ta faɗa mata cike da dakewa. Tsaki Ummi ta ja sannan ta ce, "Kuma sai ta ce muku nan ne gidansu?" Asma'u ta gyaɗa mata kai tana faɗin ƙwarai, har ma mun taɓa zuwa da ita ai. Kallon su Ummi ta yi sannan ta ce, "To ni ban san wata mai irin sunan da kika ambata ba. Nan gidan daga ni sai ɗana sai ma'aikata, ƙila kun yi ɓatan hanya ne." Tana gama faɗar haka ta koma ta zauna, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana musu wani sakaran kallo. Mami jikinta ya yi sanyi a ranta tana faɗin wannan mata akwai jaraba. Asma'u ko mamaki ne ya kama ta, domin idan bata manta ba dama Zahira ta faɗa mata a hannun gwaggonta take. Kenan wannan ce gwaggon nata mara mutunci? Ashe ba ta da mutunci? Lallai Zahira tana haƙuri. Suna ƙoƙarin tashi ne sai ga Karime ta fito. Ganin Asma'u ya sa ta gane ta, ta washe mata baki tana faɗin a'a maraba marabanku, sani da zuwa. Mu je ai Zahiran tana ciki. Miƙewa suka yi kamar akan ƙaya suke. Amma sai da Asma'u ta juya ta yi wa Ummi wani kallo na cikin ido, ko tsoro babu a ranta. Wanda abin mamaki har suka shige ɗakin Zahira, Ummi ta kasa tashi balle ta yi magana. Kallon da yarinyar ta yi mata ne ya bata mamaki. Tunda take babu wanda ya taɓa yi mata wani banzan kallo irin wanda yarinyar ta yi masa kuma ta ƙyale shi sai yau. Kamar wacce ta yi wa asiri. Sai da suka wuce ta raka su da tsaki tana wani gyara zama.
Zahira kwatsam sai ganin Asma'u da Mami ta yi, wanda saboda murna sai da ta tashi ta rungume ta, sannan ta duka tana gaida Mami. Amsa mata ta yi tana ɗago ta tana tambayar ta jikinta, ta amsa mata jiki ya yi sauƙi. Dukkaninsu suka zauna suna gaisawa da Asma'u wanda ke ta kallonta yadda ta cika, ga wani fari da ta yi, fatar ta yi fresh da ita. Mami ma kallonta take, zuciyarta na saƙa mata wani abu, amma ta yi saurin kauda tunanin hakan a ranta. Ganin Zahira ai budurwa ce, sai ta danganta hakan da ciwo da kuma zama wuri ɗaya. Asma'u ko sai da ta buga wa Zahira zancen Ummi da cewa, "Ke bestie, wai waccan matar da muka gani a falo ita ce gwaggon naki?" Gyaɗa mata kai Zahira ta yi, gabanta na faɗuwa. Kada su ce Ummi ta musu wulaƙanci. Taɓe baki Asma'u ta yi tana faɗin, "Tab, matar nan ba ta da mutunci. Kin san me ta ce mana ni da Mami?" Zaro ido Zahira ta yi sannan ta girgiza kai. Asma'u ta ci gaba da cewa, "Ce mana fa ta yi wai mun yi ɓatan kai ne. Bata ma san wata mai irin sunanki ba, ki ji fa." Ɗan yaƙe Zahira ta yi ta ce, "Ai Ummi haka take, ni ma haƙuri nake da ita." Daga haka ta tsuke bakinta. Lura da hakan da Asma'u ta yi sai ta ƙyale ta. Basu wani jima ba suka yi mata sallama. Bayan Asma'u ta bata jakar makarantarta, Mami kuma ta bata leda cike da kayan marmari har da kuɗi ₦5,000. Karɓa ta yi tana musu godiya. Har bakin sashenta ta rako su sannan ta koma abinta. Don Mu'azzam ya gargaɗe ta kar ta sake fita. Ko fitan ya kama ta, ta sanya dogon hijabi. Su Asma'u na fitowa suka ga Ummi, ko kallonta Asma'u bata yi ba saboda matar sam bata kwanta mata ba. Ta cika wulaƙanci. Mami ce ma ta ce sai an jima. Ita ko sauraron inda suke bata yi ba suka fice. Mami na mamakin wasu matan waɗanda suka ɗauki duniya da zafi haka. Aiko zuwansu Asma'u ranar Mu'azzam ya ga tashin hankali. Dan Ummi ta yi tsiya iya tsiya. Akan wallahi kada wata shegiyar yarinya ta ƙara dawo mata cikin gida. Ita ba ta son rashin kunya. Haƙuri shi dai kawai yayi ta bata, da ƙyar ta haƙura. A can ɗaki kuwa da Mu'azzam ya tsare Zahira da ya aka yi sa Asma'u ƙawarta ta zo ta yi wa Ummi rashin kunya. Alhali ta fi kowa sanin halin Ummi. Abin da Asma'un ta faɗa mata shi ta faɗa mai. Ta ƙara da cewa kuma na san har ga Allah ba za ta yi wa Ummi rashin kunya ba. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Rungume ta kawai yayi yana jin takaicin halin Ummi, nar da take ƙoƙarin tona abin da suke ƙoƙarin rufewa. Sati 2 can Zahira ta kwashe a gida sannan ta koma makaranta. Sai da ta warke sumul sai abin da ba a rasa ba. Yanzu ko a gida duk inda za ta je da katon hijabi take yawo a cikin gida. Dokar Mu'azzam kenan saboda kauda idon Ummi. Duk da ba wani fitowa take ba, amma duk sanda hakan ta kama sai ta sanya hijabi ta rufe jikinta. Saboda cikin nata ya fara fitowa, abin dai masha Allah. Ita ko Ummi ko a ranta bata kawo wai in ta ga yarinyar da hijabi ta zargi wani abu ba. Illa da sun haɗu ta yi tsaki ta ce munafuka irin uwarta. Idan ba a yi sa'a ba ta sha rankwashi, amma bata taɓa lura da yadda Zahira ta dawo ba. Hidimar gabanta kawai take yi. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah. Gashi har cikin Zahira ya shiga wata na 7 a jikinta. Babu wanda ya san da shi sai waɗanda suka san da shi. A makaranta kuwa ta dinga muƙu-muƙu da shi kenan, ko Asma'u bata taɓa lura ba, saboda bata taɓa kawo tunanin hakan ba. Ranar wata Friday suna cikin aji bayan an fita break. Asma'u ce ke riƙe da wani littafi wanda ta gani a jakar Zahira tana dubawa. Zahira na gefe tana roƙonta ta bata abinta. Rugawa Asma'u ta yi tana faɗin, "Ƙara zan kai ki, kina yarinyar ki da ke kina sayan littattafan soyayya." Ta faɗa tana mata dariya. Ganin da gaske take zuwan za ta yi sai Zahira ta miƙe ta biyo ta da ɗan gudu. Sai Asma'u ta fara zagaye ajin tana dariya. Ɗan gudun da Zahira ta yi sai ta ji ta gaji, sai ta duka tana numfashi. Ɗagowar da za ta yi sai hijabinta ya ɗaga, cikinta ya bayyana a waje. Asma'u da ke tsaye a gabanta ta zaro ido. Lokaci ɗaya ta dafe ƙirji tana nuna cikin Zahira take faɗin cikin rawar murya, "Menene wannan bestie?" Ta faɗa tana matsowa. Ganin haka ya sa Zahira ta bi inda Asma'u ke nunawa, ta ga cikinta a waje, sai ta yi saurin jan hijabinta ta rufe cikin nata, jikinta na ɗan rawa. Asma'u za ta sake magana, Zahira ta rufe mata baki saboda an dawo daga break. 'Yan ajinsu sun soma dawowa. Hannunta kawai ta kama suka fice daga ajin ba tare da ta mata magana ba. Tafiya suka yi ta yi har sai da suka je ajin da babu kowa, wanda sabbi ne, wanda sabbin ajujuwa ne ba a fara karatu a ciki ba.
Wani ɗan dutse da ke kafe ta bayan wurin, a nan suka zauna, sannan ta ja hannun Asma'u ta zauna kusa da ita wacce ta zama mutum-mutumi. Kallonta ta yi, sannan ta sanya hannu ta ɗage hijabinta. Cikinta ya bayyana, ta saka hannu tana shafawa. Sannan ta ɗago tana kallon Asma'u wacce ta sandare tana bin ƙaton cikin Zahira da kallo. Mamaki ya sandarar da ita. "Wannan kike tambaya, bestie?" Zahira ta faɗa tana kallonta. Kai tsaye Asma'u ta gyaɗa mata kai, don ta kasa buɗe bakin nata balle ta yi magana. Sai da Zahira ta ɗan yi murmushi, sannan ta ɗauki hannunta ta ɗaura a kan cikin tana faɗin, "Ciki ne bestie, ciki ne irin na haihuwa." Zabura Asma'u ta yi, hannunta dafe da ƙirji ta ce, "Ciki Zahira, wannan wani irin bala'i ne? Wa ya yi miki ciki bestie, wane ne shi?" Ta faɗa ranta na ƙuna, lokaci ɗaya hawaye ya wanke mata ido. Dariya Zahira ta yi sannan ta ce, "Mijina ne ya Mu'azzam, shi ne ya yi min ciki. Bestie, ciki na ba ɗan shege ba ne, ɗan sunna ne wanda shaidu suka taru suka ɗaura shi." Zoro Asma'u ta yi mata da ido sannan ta ce, "Ban gane me kike nufi ba. Wane ya Mu'azzam ɗin?" Ta faɗa cikin mamaki da al'ajabi. Riƙo hannunta Zahira ta yi ta sake zaunar da ita, sannan ta shiga bata labarin tarihin rayuwarta tun daga farko har ƙarshe. Hatta gabar da ke tsakanin Ummi da iyayenta sai da ta faɗa mata, sannan ta gangaro zuwa rayuwarta da Ummi, da yadda yanzu take ɓoyen wannan cikin. Ta ƙara da cewa, "Na damu bestie, wallahi ina jin tsoron ranar da Ummi za ta ganni da wannan cikin, kila sai ta kusa kashe ni." Ta faɗa hawaye na ziraro mata. Asma'u da ke kallon Zahira tana kuka ta sanya hannu ta share mata hawaye. Ita ma Zahira sai ta sanya hannu tana share wa Asma'u. A tare suka sakar wa juna murmushi. Sannan Asma'u ta ce, "Lallai bestie, rayuwarku tana cikin haɗari. A labarin nan na lura kaf Ummi ba ta da imani. Ina matuƙar tausaya miki. Kin taso cikin maraici, gashi kin yi dacen miji, amma uwar miji ita za ta dakushe kwanciyar hankalin." Ta faɗa cikin damuwa. Rausayar da kai Zahira ta yi sannan ta ce, "Ni ma fargaba ta kenan bestie. Wallahi da shi nake kwana, da shi nake tashi. Idan bata gani yanzu ba, za ta gani a gaba. Domin zan haihu kuma dole za ta ji." Tagumi Asma'u ta zuba tana faɗin, "Wannan matar an yi muguwa. Yo ba a yafiya, ita take wa Allah yake yafe mata, sai ita za ta ɗauki mummunar aƙidar riƙo? Kai, wallahi Allah wadai da halinta." Ta faɗa sannan ta ci gaba da cewa, "Ke, karki wani ɗaga hankalinki, mijinki na son ki. Duk ranar da ta gani sai ki mata bayani ɗanta ne ya yi cikin, sai ta yi abin da za ta yi. Shagiyar tsohuwa mara imani." Rike baki Zahira ta yi tana faɗin, "Ki rufa min asiri, ba ni da kowa a garin nan. Idan Ummi ta kama ni da duka sai na daina numfashi, za ta rabu da ni." Tamke fuska Asma'u ta yi tana faɗin, "Kina da ni bestie. Ko duk duniya za su juya miki baya, ni ina tare da ke. Saboda haka ki cire duk wani tsoro a ranki. Abin da take gudu ya riga da ya faru, kuma hakan ya yi min daidai. Hakan ne kaɗai zai sa ta gane ba yi wa Allah dabara." Jinjina kai kawai Zahira ke yi, Asma'u na ba ta shawarar cire tsoron Ummi a ranta, ta kuma yarda ta gamsu. Sun daɗe a wajen sannan suka tashi suka koma class. Kowannensu wajen zamansu ya je ya zauna, suka mai da hankali wajen chemistry teacher nasu, domin shi suka tarar a cikin ajin. Da Zahira ta koma gida ta faɗa wa Mu'azzam yadda suka yi da Asma'u, amma bata gaya masa shawarar da Asma'un ta bata ba. Shiru kawai yayi, shi kansa kansa ya kulle, ya ma rasa mafita. Har ga Allah bai da kuzari da ƙarfin gwiwa tare Ummi da wannan zancen. Gwara ya bari idan ta haihu sai ta ga mai gaba ɗaya, lokacin da ba ta da yadda za ta yi dole ta rungumi ƙaddara. Asma'u ma da ta koma gida take labarta wa Ummi abin da ke faruwa. Mami ta riƙe baki cike da mamaki tana faɗin, "Babu shakka lokacin da muka je gaishe ta na ga kamar alamar ciki tare da ita. To ganin ba aure ta yi ba shi yasa na kauda wannan tunanin a raina. Ikon Rabbi, dama har yanzu akwai masu mugun riƙo kamar na kafiran farko?" Mami ta faɗa tana mamakin halayyar Ummi kamar wacce ba ta da sani akan addini. Zahira ta bi shawarar Asma'u ta ɗan rage tsoro a ranta. Amma duk da haka tana taka tsantsan da rayuwarta gudun faruwar komai. Ummi kuwa ita ko a ranta bata kawo hakan zai iya faruwa ba. Shi yasa ba ta sanya ido balle ta gano wani abu. Hankalinta kwance, jira kawai take lokaci yayi ya sake ta, ta kama gabanta. Don har abada ba ta jin za ta iya haɗa zuri'a da ɗiyar Faɗi. Lokaci dai na ta tafiya.
Ta hakan ne muke cinye lokacinmu ba mu sani ba. Gashi har cikin Zahira ya shiga wata 9, yana gab da fitowa duniya. Cikin sai da ya girma ya yi ƙato da shi. Ga ta ta kumbura suntum, ƙafafuwanta ma ba ta iya tafiya. Allah ya sa sun gama jarrabawar ta SS2, sun yi hutu, da sun dawo za su shiga SS3. Suna gida ba ta zuwa ko'ina. Kullum tana ɗaki tana addu'ar Allah ya sauke ta lafiya. Dan ta ji an ce ana mutuwa wajen haihuwa. Gashi ya Mu'azzam ya hana Dr. Abdul Jabbar ya yi mata scanning. Wai shi baya so, dole aka dakata. Sai dai ya yi mata awo ya bata magani kawai. Zahira ta so ta kira gida ta faɗi halin da take ciki, ko da ta Allah ta kasance, amma ya Mu'azzam ya ƙi. Ya kuma gargaɗe ta ko da wasa kada ta kira su ta faɗa musu tana da ciki, ba yanzu ba ne lokacin jin nasu. Shi dai Mu'azzam banda Shuraim bai faɗa wa kowa ba, shi ma ɗin ko Hajiya bai faɗa wa ba, gudun kar ta fasa wa mami zancen abu ya kwaɓe. Amma shi kansa ya ga gangancin Mu'azzam, sanin wace ce Ummi ba za ta taɓa yarda da shi ba. Yana jin masa tsoron ranar da Ummi za ta fahimci ya yaudare ta ne. Suka rime su kansu suna tausaya wa Zahira yadda ta dawo saboda ciki. Gaba ɗaya halittarta ta canja, ko'ina na jikinta ya kumbura, ko tashi ba ta iya yi ita kaɗai sai an taimaka mata, saboda yadda cikin ya yi ƙasa ya sakar mata nauyi. Wani lokacin sai dai ta yi ta kuka ita kaɗai don gani take shi kenan tata ta ƙare. Asma'u ma tana yawan zuwa duba ta tare da kwantar mata da hankali akan ta daina saka wa kanta damuwa. Insha Allah komai zai zo da sauƙi. Allah ya sa kawai Zahira ke cewa, amma ita kam ta gama sanyi da al'amarin Ummi. Ranar wata Friday da yamma, misalin ƙarfe 6 na yamma, Zahira na cikin ɗakin ta zaune a falo. Sun gama waya da Mu'azzam kenan, kishi ya kama ta, gashi babu kowa a kusa. Da ƙyar ta rarrafa ta isa ga firij ɗin, ta buɗe ta ɗauki ruwa. Sai dai kash, babu ruwa ko ɗaya a ciki, sai dai lemuka. Gashi kishi ya ishe ta, ba za ta iya jiran wani ya shigo ba. Da ƙyar ta kama kujera ta miƙe tana tafiya da ƙyar. Ta manta sam ba ta ɗauki hijabi ba, saboda yadda maƙogwaronta ya bushe. Tana tafiyarta da ƙyar ta fito falo babu kowa. Da ɗan saurinta ta ƙarasa ɗan ƙaramin firij ɗin da ke falon. Ta buɗe ta ɗauki ruwan, ta kafa kai tana sha. Sai da ta sha ya fi rabi sannan ta ajiye tana mai da numfashi. Tuni ɗan jikinta ya fara motsi yana wuntsilawa. Bansa take da kallo cikin doguwar rigarta sannan ta sanya hannu ta dafe gun tana jin ƙaunarsa na ratsa ta ta ko'ina. Ummi da ke saukowa daga sama kunnenta maƙale da waya suna magana da wata Hajiya Saratu mai sai da lesuka. Kaya Ummi za ta siya shine ta kira ta suke magana, kuma da yake dama ta saba siyayya a gunta. Kamar a mafarki haka ta hango wata mata a tsaye a falon, hannunta dafe da wani tulelen ciki, abin ya bata mamaki. Baƙuwa kuma suka yi? Kafe ta ta yi da ido. Ita ko Zahira bata san wainar da ake toyawa ba, hankalinta na kan cikinta. Ummi ta ci gaba da saukowa tana ƙara kallon Zahira. Da farko bata gane ta ba saboda yadda ciki duk ya canza ta. Amma lokacin da ta ƙarasa saukowa, kawai sai fuskar yarinyar ta hau mata gizo. Lokaci ɗaya zuciyarta ta buga, amma sai ta ƙaryata idonta. Murza idanuwanta ta ƙara yi, duk da haka Zahira na nan tsaye. Hajiya Saratu na magana ba ta ma jin me take cewa, ta shiga ruɗu. Saurin yanke wayar ta yi ta ƙarasa kusa da Zahira tana ƙare mata kallo daga sama har ƙasa. So take ta gane cewa da gaske yarinyar ce ko kuwa mai kama da ita ce. Kamar tsayuwar mutum Zahira ta ji a bayanta, shi ya sa ta ɗagowa ta ga ko wane ne. Karab idanunta suka haɗu da na Ummi. Saboda razana bata san lokacin da ta yi baya za ta faɗi ba, sai da ta riƙe gefen kujera. Lokaci ɗaya ta ji cikinta ya wani murɗa, mararta ta ɗaure. Jikinta babu inda baya rawa, saboda tsoro da firgitar yadda Ummi ta kafe ta da ido. Da sauri ta juya ta fara tafiya tana cije baki. So take ta yi saurin shigewa ɗaki ta kira Mu'azzam. Ummi da ta sandare a tsaye, jinta da ganinta suka ɗauke na ɗan wani lokaci. Da ƙyar ta yi ƙarfin halin cewa, "Ke, menene nake gani a jikinki?" Ta faɗa cikin karyewar murya. Cak Zahira ta tsaya, jikinta ya hau rawa, ta ma kasa waigowa. Shan gabanta Ummi ta yi sannan ta cakuma wuyanta tana faɗin, "Dan ubanki cikin shege kika je kika yo ko? Dama sai da na faɗa wa Son ya sake ki ki koma garinku, domin na san ƙarshenta ki kwaso mana abin kunya tunda a gida an gada."
Ɗora hannu Ummi ta yi a ka ta shiga kwarara ihu. Suka Rima da ke kicin suka fito hankalinsu tashe. Su Sani mai gadi da Falalu suka shigo ɗakin suna tambayar lafiya. Ummi da hannunta ke bisa kai ta shiga nuna Zahira tana faɗin, "Kun ganta, daga taimakonta ta je ta kwaso mana cikin shege." A tare suka Rime suka rafka salati suna kallon yadda Zahira ke kuka, kuka mai cin rai. Ummi kuwa ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Sani mai gadi kuwa faɗi yake, "Mun bani Hajiya, ciki a cikin gidan nan kuma?" Ya faɗa yana kallon Zahira don shi kwata-kwata ma bai gane ta ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin White Blood